من يرد الله به خيرا في الدين يفقهه فيدري. نفهم بالعلم القرآن، بالعلم يزيد الإيمان، وبه يمتاز.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا وحبيبنا مولانا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه حق قدره ومقداره العظيم. A masu kallo da bibiyan wannan tasha mai albarka, tasha na Ɗariƙa TV, muna cikin shirin nan namu ƙayatacce na fatawa, wanda wannan shiri yana nan ƙarƙashin cikin addini da rayuwa, wanda muka saba kawo shirin da yake taɓa rayuwar al'umma kai tsaye, wanda ya shafi addininsu kuma ya shafi rayuwansu. Za mu tattauna ne cikin wannan fatawa ɗin tare da shahararren malamin nan namu, babban shehi, masani, faƙihi, mutafannini daga nan jihar Kano, inda idan mun shiga zuwa ga cikin shirin za mu ji cikakken sunansa da kuma abin da ya haɗa mu a wannan guri. Kamar yadda muka faɗa, shirin nan namu fatawa ne, kuma shi fatawa abu ne mai girma wanda ya kamata a ce malami ne mutafannini wanda ya san fiƙihu sosai, ya kuma a san karatu da ijma'in malamai sosai kafin a ba da fatawa akan abin da ya shafi addini, musamman a ayan Alƙur'ani da yake faɗa: wala taqulu lima tasifu alsinatikumul kaziba haza halalun wa haza haramun litaftaru ala Allahi alkazib innal ladzina yaftaruna ala Allahi alkaziba la yuflihuna. Ma'ana, kada sashen ku su riƙi a faɗin ƙarya wajen inda zai kasance haramun ne su ce halalun ne, ko haramun ne a halalun ne a haramun ne kuma su ce halalun, sabida ba tare ba su da sani akan wannan layi ɗin. Sabida haka shi yasa muka ɗauko wato shahararren malami mutafannini wanda ya san waɗannan fannona ɗin da shi a wannan fiƙihu da kuma sauran rayuwa cikin al'umma. Akramakallahu, za mu so a masu sauraronmu su san da wa muke tare, a ɗan yi sallama a taƙaice, akramakallahu.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Maulana Muhammadil Qa'il. Man yuridillahu bihi khairan yufaqihuhu fid din wa ala alihi wa sahbihi sadatul alam. Yan uwa masu girma, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Kuna ji na ni Abdullahi Uwaisu Abba daga unguwar Limanci cikin birnin Kano. Ina yi wa baki ɗayan jama'a masu sauraro sallama irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Na'am, so kamar dai yadda shehi ya faɗa, mun san yawanci muna koyon abubuwa da dama daga gare su, a tawadi'u irin nasu, a sunar da suka faɗa ba mu isa mu faɗa ba. Mu a gurinmu malamai ne manya kuma shehunai faƙihai. So akarmakallahu, bayan sallama da ga masu sauraro, muna da tambayoyi da za mu buƙaci takaitattun wato bayanai a kansu da kuma sharhi. Akarmakallahu, tambayar mu ta farko tana tambaya ne akan cewa idan mace ta sayi zinare ta ajiye wa ‘yarta, ta ajiye wa ‘yarta, misali ‘yarta tana ƙarama, sai ta sayi zinare sai ta ajiye wa ‘yarta, ma'ana idan ta girma za ta ɗauki wannan zinare ɗin ta sayar, ta yi mata wani abu ko kuma ta bata shi kyauta. Shin wannan zinare idan ya shekara Za a iya yi masa zakka?
Eh, ƙwarai kuwa, alhamdulillah, a masabar Malikawa zancen da ya fi shine cewa akwai zakka a ciki. Da a ce ta ajiye ne dan ado ba wai dan siyarwa ko ta wani abu da shi ba, to wannan za a ce ba zakka. A dukiyar da yake a zinare ko azurfa wanda yake an riƙa don ai wani abu da shi nan gaba, to wannan ana ganin cewa akwai zakka a kansa duk shekara. Amma wanda aka riƙa don ado, to wannan ba zakka a kansa. Illa iyaka matsala ce wanda yake akwai wasu malaman da suke ganin cewa ai ko da wanda yake na adon ne ma akwai zakka a ciki, saboda wasu asaru da suka zo daban-daban. To amma wasu asarin da suka zo wanda suke nuna ba zakka a kai su ne su Malikawa suka yi riƙo da su, cewa da abin da yake dai an riƙa don ado to ba a cewa a fitar masa da zakka. Amma abin da aka riƙa don rayuwa nan gaba, wato shine wanda ake cewa mutakhazu lil qinyati, to wannan akwai zakka a cikinsa.
Na'am, akarmakallahu, tambaya ta biyu tana tambaya ne cewa shin za a iya yin shafa akan safa na ƙafa, kamar yadda idan mutum ya sa huffi a ƙafansa, idan ya zo alola, idan ya zo zai shafi saman huffin ne kawai ba tare da ya cire ƙafansa daga ciki ba. To tambayar shine, shin za a iya yin makamancin haka idan aka saka safa a ƙafa?
To alhamdulillah, a wajen Malikawa sun faɗa cewa shi huffi wajen shafa a kansa akwai wasu sharuɗa 10, wanda biyar a ciki na shi kansa huffin ne da za a yi shafa a kansa. Sharaɗi na farko ya zamo na fata, fatar da take kuwa wato ɗahira ce. Na biyu, na uku ya zamo kuma wato ba ɗan farawa aka yi ba, an dukance shi yanda suke faɗa, wato an ɗinke shi sosai yanda dukawa suke wa takalmi. Kuma ya zamo sharaɗi na huɗu ya suturce inda yake dole sai an wanke shi a ƙafa. Huffin da bai suturce wani ɓangare na inda wanke shi yake wajibi ba a ƙafa ba a shafa a kansa. Sharaɗi na biyar shine ya zamo tayu a iya tafiya da shi. Idan ya sa huffin da yake yayi faɗi to ba ya shafa a kai ba. Shi yasa kenan daga nan za mu gane safa ba a ce za a yi shafa a kanta ba, ba a shafa a kan safa. Kuma a gane wannan ba wai Malikawa ne kaɗai suka kawo ba, wajen Shafi'awa haka abin yake, cewa dole huffi sai wanda yake da za a shiga ruwa ƙafar ɗan adam dan shi ba zai taɓa ta ba. Safa kuwa ai ba haka ba ne, ana shiga ruwa sai ta zamo kamar da ita da babu ma duk ɗaya ne. Bari ma sai dai ta ƙara ɗebo danshin nan, za ta ɗebo ƙasa wadda za ta iya ɗamfarewa da danshinta a jikin ɗan adam. Shi yasa dai a masabobin nan da aka faɗa ba a shafa a kan safa.
Alhamdulillah. A akarmakallah, a tambaya ta gaba tana tambaya shin idan mace ta cire zakka za ta iya bai wa mijinta, ko kuma shi ma mijin idan ya cire zakka zai iya bai wa matarsa wannan zakka ɗin?
Na farko dai shi miji ya ba matarsa zakka, wannan kusan an sami ittifaki na malamai kan cewa ba daidai ba ne. Miji ba ya ba matarsa zakka ba, saboda duk wanda aka ce ka ci da shi ya zamo lalle a kanka, ba daidai ba ne ka ɗauka daga zakka ka ba shi. Amma game da cewa ita mace ta ba mijinta zakka, to da malamai da yawa sun ce ta iya ba shi, akwai damar ta ba shi. A masabar Malikawa akwai ƙauli da haka wajen malamin nan babba na hadisi Imamul Bukhari. Buhari ya tafi akan cewa daidai ne mace ta ba mijinta zakka, saboda dan ta bashi daga zakkar nan an ce shi zai ci da ita, to ai dawowar kuɗin da ya gare ta da wata siga ne, da siga cewa ci da ita ne da yake wajibi a kansa, bashi kuma da ta daga zakka da siga cewa shi fakiri ne ko miskini wanda ko yana cikin waɗanda Allah ya ce a ba su zakka, inna masadaqatu lil fuqara'i wal masakini wal amilina alaiha, zuwa ƙarshen aya. Wannan kenan.
To akramakallahu, kamar mutum ya cire zakka ya ba wa mahaifinsa ko mahaifiyarsa.
Shi wannan shi ma akwai saɓani da yawa tsakanin malamai. Akwai wanda suke ganin cewa mahaifin da yake ci da shi gaba ɗaya ma ana ganin cewa mahaifin da yake ci da shi ya zama dole a kan ɗa, to ba daidai ba ne ya ba su daga zakka. Amma in ya zamo ci da su ɗin ba dole ba ne a kan ɗa, to akwai wasu daga cikin malamai wanda suka ce a iya ba su daga zakka, musamman in ya zamo akwai wata buƙata da take gabansu Wanda ba a ce ɗan ne dole sai ya ɗauka ba, musamman yanda al'ada take gudana. Yau shi da abin da aka ce shi ɗa wajibi ne ya ci da mahaifansa wanda suke halin buƙata. Wannan da aka ce ya ci da su, ya ana nufin abin da suke buƙata na rayuwa laruratan abincinsu da tufafinsu da abin sha. Amma wasu abubuwa misalan da al'ada take kawowa, kamar cewa a ce uba yana da ‘ya zai mata aure. To an san mu al'adarmu nan ta ɗora wasu nauye-nauye a kan iyaye. To a ce uban nan zai mata, shi kuma bai da hali. Wannan ba a ce dole ɗansa sai ya yi ba, in ya yi ya kyautata ƙwarai-ƙwarai, amma ba dole ba ne. Amma in ya ba uban kenan daga zakka don uban ya irin wannan ba laifi ba ne, za a ce ya yi daidai tunda dai uban yana buƙata a wannan halin. Amma dai abin da ya shafi abinci da abin sha da tufafi, wannan su ne suke dole ɗa ya riƙe ya yi wa mahaifinsa.
Akramakallahu, tambaya ta gaba tana tambaya mutum namiji zai iya saka zinare ko azurfa a jikinsa domin ado?
Alhamdulillah, abin da yake akwai azurfa a sa kamar zobe wanda bai haura dirhami 2 ba. To wannan malamai sun ce ba laifi, ko hadisi ma ya zo da cewa haka ɗin ba laifi. Amma abin da yake ya haura haka ba daidai ba ne. Amma shi zinare gaba ɗaya ai ya tabbata a hadisai ma ingantattu cewa haramun ne wanda yake namiji ya ce zai amfani da su. Asalin hadisan sun zo da cewa duk abin da ya shafi azurfa ko zinare haramun ne namiji ya amfani da shi, amma aka samu ba musulmi ba. To wannan shine wanda yake ba.